Kana neman mace, ka je ka kalla, ka je ka duba, kai kada ka halatta ka je ka duba mace araha ba tare da sadaki ba. Na kai ka wani sahabi ya ce, she na rasa yarinyar, na ji kunya take, ba na iya kallanta inda ya kama. She na bar lokacin za ta fita ta je bayan gida haka, kasan lokacin kawai wuce ke yi. She na makala kan wani ice dabino, she na kalle ta inda ya kamata don aure.
Saboda muhimmancin aure ne aka ce aka ai abin da ba a ma halatta ba aka halatta a yi ba. Shehu Halil ya ce wa halallahu ma hata nazarul farji ba, in ka zo aure ya halatta. To yanzu ka ba wa yaro wannan daman, me kake nufi? Abin sai a shiga wani wadi, an gani, ya ga fuskarta, ya ga tafin hannunta, ya taba, ya dan tsaya can gefe, ta buɗe farjin ya leƙa ya gani, eh, wannan zai yi.
Kun ga magana fyaɗe da nake ta maimaita muku, ga karatun yanzu ya fito. Tsagun su sunna ne, ba kanka aure ta ba ma, kawai in kana buƙatar aurenta, murɗe ta kayayya ga kayan ta, kai mata tumburka, kalle ta har uwarta. Suka ce yanzuru ilaiha bi ghairi yajuzu an yanzura ilaiha idza arada zalika bi ghairi izniha. Zaka iya kai mata tumbur da ƙarfin tsiya ka ganta yadda uwarta ta haife ta. A duba juz'i na 9 shafi na 88, Fathul Bari. Babu hadisi ne a nan ko da suka kawo. To shi ne zan fito muku daga ina suka ciro wannan. Eh, daga ina suka ciro. Duk da wannan ma ɗin ƙarere suka yi ma'aiki, bai ji ba bai gani ba, amma dai kun ga ba su iya fitowa ƙarar sun ce mata zigidar ba. Sai dai gashi abun fidda natija sun ce hadisai sun nuna musu zai iya mata zigidir ya kalle ta. To shine zan fito muku da hadisan. Hadisai ne na Muawiya. Ku duba cikin At-Tarihul Kabir na Ibn Asakir, juz'i na 12, shafi 238, tarjama ta 1225, ko Muktasar Ibn Manzur, juz'i na 6, shafi na 247, ko ku duba Albidaya wan Nihaya, juz'i na 8, shafi na 133, ko ku duba Muqaddimatul Azifa. In duk ba ku da waɗannan, amma bari ciro da isnadi. Qala Ibn Asakir: akhbarna Abubakar Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Kurtaila, an ba'ana Abubakar Muhammad ibn Ali ibn Muhammad al-Khayyat, an ba'ana Abu Husaini Ahmad ibn Abdullah Susi, an ba'ana Abu Ja'far Ahmad ibn Abi Talib Ali ibn Muhammad al-Katib, an ba'ana abi an ba'ana Muhammad ibn Marwan ibn Ammi Sha'abi, حدثني محمد بن أحمد أبو بكر الخزاعي، حدثني جدي يعني سليمان بن أبي شيخ، أنبأنا محمد ابن الحكم عن عوانة، حدثني حديجون كو حديجون دقو خسي لمعاوية. To kun ji hadisi ya dangane wani hadimin Muawiya shine rawun wannan hadisi da yake can suka cir waccan da suka bore, suka annabi bore, suka da jumhur da malamai da aka koma kanta mujarradatan gata. Kale ce isturiya, inji wannan sahabin nan Muawiya, Hudaiju ko Hudaiju ko Hudaiju, isturiya li Muawiya jariyatun bayda'u jamila. An siyo Muawiya wata kuyanga fara kyakkyawa. Fa adkhaltuha alaihi mujarradatan, na shigan masa da ita zigidir. Wa biyadihi qadibun, hannunsa kwai kwagiri. Faj'ala yahwi bi ila mata'iha, sai dinga sa kwagiri a gabanta. Wai qulna hadha al-mata'u law kana lahu mata. Yana babu lafiya ba lafiya, amma ga abin da lafiya ke so da lafiya. Yana sa kwagiri yana wannan ba a gaban sahabbansa Mu'awiya.